نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin Kitabus Salah, littafin da yake bayani akan sallah. Babul azani wal iqamati, babin da yake magana akan ladanci ko kiran sallah da iqama da tada sallah kenan. Malam ya ɗauko muƙaddima mai sharhi kenan, za mu ɗan karanta muƙaddiman nan sai mu ci gaba insha Allah. Ya kawo mana me ake nihi da al'azan lughatan wa istilahan, me ake nihi da iqama lughatan wa istilahan. Yace wal azanu fil lughati, idan aka ce azan a yaren larabci kalima ce guda ɗaya tak. A larabci ana nufi da ita wani abu can daban, amma a shari'a kuma shari'a ma sai ta ba ta ma'ananta daban. Kamar idan an ɗauko asiyam, idan muka ɗauko asiyam wadda azumi na asalinsa, idan muka koma larabci idan aka ce asiyam shine al-imsak, mutum ya kame, ka daina magana misali, ka ƙi yin magana, shi ma ana shi asiyam. Maryam alaiha salam lokacin ta zo wajen mutanenta da ɗanta Isa alaihi salam, ita ce ma mutanenta? A wa zai tuno mana ayat? Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ai wannan shine sawm kyan lughatan ne. Ni yau na alƙawarin ma Allah subhanahu wa ta'ala yin azumi, wani azumi, azumin ƙin magana. To shine idan aka ce as-sawm ko as-siyam, wannan a lugha a yaren larabci kenan. Amma a shari'a kuma idan aka ce as-siyamu, ha, wani aiki ne daban mai zaman kansa. Al-imsak an at-ta'am ko wash-sharabi min tulu' al-fajr ko ila ghurub ash-shams, wannan shine as-siyam a take cewa. To azan ma haka lughatan, idan larabci suka ce azan ko larabawa suka ce azan, suna nihin al-i'lam, sanarwa, shine azan. Yuqalu uzzina biz-zuhri, ana ce an uzzina biz-zuhr ay u'lima an-nas wa bi waqti salati az-zuhr, an yi sanarwa, an sanar da mutane lokacin sallan az-zahr yayi, ya shigo. Sanarwa kenan shine azan da larabci, a larabce kenan. Wa shar'an, amma idan muka ɗauka a shari'a, idan muka ce shari'a abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta kenan, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. To me azan? Al-i'lam bi hudur waqti fi'l as-salati bi dhikr makhsus, sanarwa bi hudur waqti fi'l as-salat, cewa lokacin sallah yayi, amma da wasu kalmomi wadda aka keɓance su, shari'a ta keɓance su, ba kai ka kawo su ba, shari'a ita ta kawo su. Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa su suka shar'anta wa'annan kalmomin, a yi amfani da wa'annan kalmomin idan za a yi kiran sallah. To wannan shine al'azan kenan shar'an, a sanar da cewa ko a sanar da mutane cewa lokacin sallah ya gabato, amma ta hanyar mi wasu kalmomi wajen shari'a ita ta shar'anta su, ita ta zo da su, ba ke za ka kirkiro su da kanka ba ka kawo su ba, a shari'a ita ta shar'anta ba, yadda za mu karanta a hadisai. Malaki wal azanu min sha'airi al-islam az-zahira, musan cewa kiran sallah da cikin wasu ayyukan musulunci wadda sun hito a hili a bayyane. Sai to fada'iluhu al'azima, kuma daga cikin abubuwa ko ayyuka na musulunci manyan masu manyan sha'ani.
Masu lada mai yawa wadda Allah subhanahu ta'ala ya zuba musu lada mai yawa. Akwai ayyukan da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance ya sa musu lada mai yawa. To kiran sallah daga cikinsu. Za mu zo mu gani falalan kiran sallah. Wadda fi zalika ahadithun kasira. Dangane da falalan kiran sallah, hadisai masu yawa suka zo akan haka, sun bayyana mi falalan kiran sallah ko ladan da Allah subhanahu ta'ala ya zuba ma kiran sallah. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala: law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce law ya'lamu an-nas, inda yau mutane sun sani ma fi nida'i, ladan da Allah subhanahu ta'ala ya zuba dangane da kiran sallah, wasaffil awwali, da sahu na farko. Abu biyun nan, abu biyu aka hada ana. Mafin nida'i, abun da yake cikin mi kiran sallah, ladan da yake tare da kiran sallah, da sahu na farko kuma a sallah kenan. Lada ne Allah subhanahu ta'ala ya zuba musu da ke baka sani ba, sai ka je tashin kiyama. Inna ma tuwaffuna ujurakum yawmal qiyama kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa ko sai ta mutu, amma yaushe ne za a saka muku da ayyukanku da kuka aikata? Wa inna ma tuwaffuna ujurakum yawmal qiyama, kaɗai za a cika muku ladan ayyukan da kuka aikata ranar tashin kiyama. Yanzu baka gan komi, ka tayi ka tayi ka tayi, sai ka ce wahala kawai kike sha, amma ba wahala bai ce ba, ladan ka yana nan tilli wajen Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya tana dama lada mai yawa, amma a duniya baka gan shi. Kake tsammani idan kana bautata ma Allah subhanahu ta'ala wani abu zaka gan gaban ka, ko wani haske zai hito ma, ko wani wace alama ta karama za ta hito ma. Ba abin da zai hito ma, ba wace karama wadda za ta hito ma. Ban ce babu karamatul auliya, wannan daban ne, amma kaka jira sai wace karama ta hito ma. Sahabbai sun imani, an musu bushara da aljanna, amma duk da wannan ba taɓa ganin wani daga cikin su wace karama ta hito daga hannunsa ba, ko a ce hannunsu yana haske, ko a ce fuskan shi yana haske, ko a ce yana wani abu dai wadda na ban mamaki, babu. Duk da cewa ana samu amma kaɗan kaɗan ne, kuma saboda hikiman Allah subhanahu ta'ala zai bayyana ma wa'ansu wace karama ta bayyana a cikin wa'ansu mutane. Amma idan ba ta bayyana a cikin ka, kaka tsammani cewa aikin ka ta yi aiki akan banza. A bai ta yi akan banza abadan. Allah subhanahu ta'ala wa inna ma tuwaffuna ujurakum, lalle za a saka muku da ladan ku ranar tashin kiyama, yawmal qiyama. Shi ne Allah subhanahu ta'ala yake cewa a cikin aya: faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda aka zuhziha 'anil nar, aka janye gangan jikin shi daga wutan jahannama, aka kiyaye shi daga wutan jahannama, wa udkhila aljannata, an sanya shi a gidan aljanna, faqad faza. Wannan shine wanda ya rubuta, ba wanda a duniya ya sha daɗi ba, a'a, ranar tashin kiyama can daɗin yake. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye shi daga wutan jahannama ya sa shi gidan aljanna, to wannan shine faqad faza, wannan shine wanda ya rubuta. To ladan shi da sahu na farko suna da lada mai yawa. Mafin ni da dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu an-nas, inda yau mutane sun sani ladan da yake tattare a cikin kiran sallah wa saffil awwali da sahu na farko. Kun gani wannan abubuwa guda biyu lada ne mai yawa gare su, amma wani an yi ƙoƙarin aikata shi sahu na farko. Yau kowa ƙoƙarin shi shiga sahu na farko ya samu wannan ladan, ya ci wannan garaɓasai, amma kiran sallah an ƙaurace mai, kowa gudun shi ke. Tana yawa don ba mu iya shi ba ne, haka ne ko kunya muke ji, tana yawa kunya waɗansu kuma ba su iya ba. Amma rashin iyawa bai sa mutum ya ƙi yin kiran sallah, tun daga masu kiran sallah yawancin su ba iyawan suke, yawancin nasu, yawancin su sai ya kiran sallah. Wadanda ƴan uwanmu na gefe wanda ka je wajen su haddis wala harsh, ladannai kawai.
Ba sai ya iya kiran sallah ba, limami ma bai iya komai ba, dan lada ne. To wannan idan aka zo tacewa, zubda su gaba ɗaya za a yi. Dan shi ba za a yi wannan, ba sa so a yi wannan abubuwan, ba sa so wannan lokacin mai. Amma idan za a tantance yau, yawancin zubda su za a yi. To mafin nida'i, yau inda mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah, wasaffal awwal na lada kenan, summa lam yajidu illa an yastahimu, ba su samu wani abu ba wanda za su aikata don ya ci wannan abu, don ya samu ya zama mai kiran sallah ko ya samu sahu farko, illa an yastahimu, sai sun yi ƙuri'a akan abu. Kowa ya zo rubuta sunansa, ni sunana wani, in zo rubuta sunana, yau ni nake son yi kiran sallah, a sa sunana a ciki. Wani ma sai kawo sunansa, saboda an san ladan ko kilon zinariya za a baka, wa zai tsaya, wa zai ja da baya? Ina yi masu zinariya ma da kansu manyan manyan duka sai sun zo sun yi kokowa akan wannan abu. Haka ne ko ba haka ne? Su ma sai an yi kokowa da su, sai sun sanya sunansu. Kilon zinariya wasa ne? Amma ladan kuma ladan da za a zuba ma cikin kiran sallah ai yahi ma kilon zinariya. Amma yau inda za a baka zaɓi, wajen za ka zaɓa kilon zinariya za ka ci yahi ma. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamun nas, inda mutane sun sani, sani ne ba wai. Summa lam yajidu illa an yastahimu, sa'an ba samu sai dai ta hanyar ƙuri'a su samu wannan abun, su samu su yi kiran sallah. Lastahmu alayhi, da su yi ƙuri'a, da kowa sai ya gabatar da sunan shi saboda ladan da yake tare da wannan abu. Wannan hadisi yana nuna mana mai falalan kiran sallah. Hadisi na biyu na Muawiya, qala sami'tu Rasulullah. Muawiya yake ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya qulu, yake cewa almu'azzinuna atwalu annas a'naqan yawm al-qiyamah. Su masu kiran sallah sun yi kowa tsayi ranar tashin kiyama saboda ladan su ko ba wanda yake su tsayi. To wannan hadisai ya kawo mana su ne guda biyu saboda ya bayyana mana falalan kiran sallah kawai. Wa qad zakara ahlul ilmi anna al-azana afdalu min al-imamati. Ma abotan ilimi har suke cewa ai shi kiran sallah ya hi limanci falala, ya hi limanci. Me yasa? Sai suka ce lima sabata fihi min al-fadli, saboda akwai falala daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da sun bayyana falalan kiran sallah. Ga hadisai guda biyu sun gabata ko. Walima fi min i'lan zikrillah ta'ala, kuma akwai ambaton Allah subhanahu ta'ala a cikin kiran sallah. Akwai tauhidi wa tanbihin nas, akwai jan hankali mutane zuwa ga sallah ko da'awa ce mai zaman kanta. Ƙarshe su suke wali annahu ashaqqu min al-imamati, wani bi ya yi ma limanci wuya shi kiran sallah. Haka ne ko ba haka ne? Yana da wuya sosai. Liman kawai zai shiga ya ba da sallah, amma lokuta kullum shi ladan shi yake kula da lokutan sallah. Qala al-Qurtubi, Qurtubi yake cewa yahsul bil azan i'lam bi salasati ashiya. Ta hanyar kiran sallah ake samu abubuwa guda uku. Dukhulul waqti, ay dukhul waqti salat ko waqti salat, shigan lokacin sallah, sai an yi kiran sallah tukun zaka san cewa lokacin sallah yayi. Wa bid-du'a'i ila al-jama'ati wa makani salatiha, kuma ta hanyar kiran sallah ake samu mi a jawo mutane zuwa ga masallatai yin sallah. Da'awa ce mai zaman kanta. Wa bi izhar sha'airil islam, kuma an nuna mi wani aiki da cikin ayyukan musulunci, sha'ira ce. Qurtubi yake cewa i'lam anna al-azana ala qillati alfazihi, kasancewa shi kiran sallah duk da cewa yana da lafuza masu ɗan kaɗan, mustamilun ala masail al-aqida, ya haɗa ma mas'aloli na aqida gaba ɗaya, ya dunkula ma mi mas'aloli na aqida. Aqida santsan aqida ce a cikin mi kiran sallah. وذلك أنه عليه الصلاة والسلام بدأ بالأكبرية. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ne bil akbariyya, da kalma mai girma kenan, Allahu akbar, ita ce akbariyya. Allahu akbar, ka san ma'ananta? Allahu akbar tana da ma'ana mai yawa. Allahu akbar fi zatihi, Allah subhanahu ta'ala shine mai girma, mafi girma a cikin zatinsa. Babu zati wanda yake zatin Allah subhanahu ta'ala girma. To da kashi Allahu akbar, wannan ma'anan tashi. Allahu akbar fi mulkihi, a cikin mulkinsa ba wanda yake shi mulki. Allahu akbar fi khalqihi, Allah subhanahu ta'ala shine mi babba a cikin mi halittar nasa, ya kaɗaita a cikin halittarsa. To kalmatu Allahu akbar kalma ce guda biyu, amma ma'anansu mai faɗi ne. Zikiri na ambaton Allah subhanahu ta'ala, wa hiya tatadamman wujudillah. Allahu akbar in ji Qurtubi ta kunsa wujudillah ta'ala, kasance Allah subhanahu ta'ala. Da kace Allahu akbar ka san tabbas cewa akwai Allah subhanahu ta'ala, kasancewa Allah subhanahu ta'ala. Wa wujubihi wa kamalihi, wajibi ne cewa ya kasance kuma kamalis ya kammala shi Allah subhanahu ta'ala a cikin duk ayyukansa. Summa sanna bit tauhidi, na biyun kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo da mi bayan Allahu akbar sai aka kawo kalmar tauhid, ashhadu an la ilaha illallah, kalmar ta tauhid ko sun shi. Summa sanna bit tauhidi, summa sallasa bi risalati rasulihi, sa'an na uku sai an kawo ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma kalmomi ne masu amfani wadda idan baka yi imani da su ba, ai baka shiga musulunci ba hanyar su. Summa nadahum lima arada min ta'atihi. Sa'annan bayan haka, bayan an kawo kalmar shahada da tauhidi, sai aka kira mutane zuwa ga ta'a, biyayya, yin biyayya ga Allah subhanahu ta'ala. Hayya ala salah, yin biyayya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Hayya ala falah, summa dhamina zalika bil falah. Sa'annan Allah subhanahu ta'ala ya ce idan kai haka zaka rubuta hayya ala falah, ku zo zuwa ga mi, ga abun da za ku rubuta a kansa ranar tashin kiyama. Wa qad shuri'a al-azan, yushaka shar'anta kiran sallah, an shar'anta kiran sallah fi sanati al-ula min al-hijra, a shekara ta farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da aka shar'anta min kiran sallah. Kenan duk zaman su a Makka, duk sallar su shekara 13 ko a Makka ba kiran sallah. Sallah ce ake ba tare da an yi kiran sallah ba. Shine mafi ingancin zance in ji malam. Ala ra'si 9 ashhur min maqdamin nabiyyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yayi 9 ashhur, wata tara a Madina, sai aka shar'anta yin kiran sallah. Wa qad waradat ahadith, ma da yake cewa hadisai diya sun zo ala anna al-azan shur'a fi Makkah qabla hijra, cewa wai kiran sallah an shar'anta shi tun Makka, walakinna ma'lulatun la yasihhu minha shay'un. Amma dai wannan hadisai ba su inganta ba, ba abun da ya inganta cikin wannan hadisan. Kenan kawo wani ya ce ma an shar'anta ma kiran sallah tun, an shar'anta kiran sallah tun Makka, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo Madina ba. To eh, tabbas akwai hadisan nan, amma sun inganta? Inganci ake so, ba su inganta. Wal haqqu annahu la yasihhu shay'un min hadhihi al ahadith, mafi ingancin zancen wannan hadisai ba su inganta ba. وقد جزم ابن منذر بأنه كان يصلي بغير آذان منذ فرضت الصلاة بمكة إلى أن هاجر إلى المدينة. ابن منذر yake cewa kana yusalli, shi Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana sallah ne a Makka bi ghairi azan, ba tare da kiran sallah, منذ فرض الصلاة, tun lokacin da aka wajabta yin sallah ko ai Isra wal Mi'raj a Makka ya kasance, a lokacin aka shar'anta min yin sallah ko, to tun lokacin ba su izinin kiran sallah ba, ila an hajara ila Madina, har ya hijira zuwa ga Madina. Wal azhar min aqwal ahli ilm anna al azan wal iqama fard kifaya. Me hukunci kiran sallah da iqama? Fard kifaya. Me ma'ana fard kifaya? Idan wa'ansu sun yi shi, shikenan lafi ya sabka akan wa'ansu ɓangare. Wannan shi fardu kifaya, ba fardu ain ba. Fardu ain kowa sai yayi, amma fardu kifaya idan wa'ansu suka yi, ko da wa'ansu ba su yi laifi ba, amma idan an haɗa kai gaba ɗaya ba an yi ba, an yi laifi. Kamar misali sallan jana'iza, ai fardu kifaya ce. Idan wa'ansu yi sallan jana'iza akan gawa misali ta musulmi, Ya isa, ba kowa ba sai yayi. Amma idan an haɗa kai gaba ɗaya ba a yi ba, an ƙyale musulmi an binne shi ba a yi mai sallah ba, to kowa ya laifi. To kiran sallah ma haka ne, fardu kifaya ne ala rijal muqimin wal musafirin, haka nan akan wadda suke zaman gida da wadda suke bulaguro. Fa idza qama bihi man tahsul bihi al kifaya saqata an al baqi. Idan wani sashi suka yi shi, shikenan wani sashi ba sai sun yi shi ba. Wa qad amara annabi sallallahu alaihi wasallam bihi Malik bin Huwairis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Malik bin Huwairis, umarni ne kenan lujub, wa ashabu, da abokanansa lokacin za su yi bulaguro. Fa qala: idza hadarat as-salat falyu'azzin lakum ahadukum. Idan lokacin sallah ya halarto, ya gabato, to ɗayan ku ya tashi ya kiran sallah. Falyu'azzin nan umarni ne aka ba da, dan shi aka ce fardu kifaya. Ɗayan ku ya tashi ya kiran sallah. Wali ummukum akbarukum, wanda kuma zai limanci, limancin ku shine babba a cikin ku. Babba a cikin ku shine zai limanci. Kenan wannan idan an ɗauka cewa ilimin su ɗaya ne, amma idan babba jahili ne, bai iya sallah ba, za su kusa shiga ba? To kenan me ake nihi? Da masu hankali ake magana a nan. Wali ummukum akbarukum, babba a cikin ku shine zai zama liman. Kenan waye babba a cikin ku a shekaru kaɗai? Yawa, na ilimi da na shekaru, har na shekarun ma. To shekaru idan ya yi ku shekaru, ya yi ku ilimi, to shine akan gaban ku, shine zai limanci. Idan kuma babba ne bai da ilimi, misali jahili ne a ci, wannan ba zai limanci ba. Ƙaramin mai ilimi shi zai limanci a kansa ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Malik bin Huwairis, falyu'azzin lakum ahadukum, ɗayan ku ya tashi ya kiran sallah. To wannan yana so muka istinbadi cewa hadisin na hujja ne akan cewa ladanci ko kiran sallah misali fardu kifaya ne. Fardu kifaya ne. Idan ba a yi shi gaba ɗaya an laifi. Idan wani sashi suka yi kuma ba a yi laifi ba. Masallacin nan gaba ɗaya idan ba su yi ba an yi laifi. Idan masallaci guda ɗaya tak ya yi, shi kenan ya wadatas. وقد داوم النبي صلى الله عليه وسلم على الآذان وهو خلفاؤه وأصحابه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan mi? Kiran sallah. Shi da sahaba da khulafa, Abubakar Siddiq da su Umar, gaba ɗayansu, hadaran wa safaran. Suna a gida a zamne kuma suna cikin bulaguro, duk suna kiran sallah. Ba sa bari kiran sallah ya wuce. Wal amru yaqtadi al wujub, shine umarnin nan na cikin hadisin nan yana cewa wajibi ne azan, fardu kifaya ne. Wa mudawamatu ala fi'lihi dalil ala wujubihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya dawwama akan kiran sallah saboda nuna cewa wajibi ne shi kiran sallah. Amma al-munfaridu fa yusannu lahu al-azan wal iqama. Wannan akan jama'a kenan. Amma shi mutum ɗaya shi kaɗai lak, fa yusannu lahu al-azan. A haƙƙinsa sunna ne azan. Yayi kiran sallah sunna. Wal iqama, haka nan iqama. Ta da sallah ko? Ita ce iqama. Ta da sallah ko? Idan aka ce ta da sallah ai an gane. Idan aka ce iqama ma ana gane. To iqama da azan ga akan mutum ɗaya tak, wannan sunna. Idan ka yi yayi, idan baka yi ba baka lahin komai. Wa laysa biwajibaina alayhi, ba wajibin akan sa ba. Li'annahu laysa ladayhi man yunadihi bil azan. Me yasa? Malai yake cewa ba wanda zai kira. Kai kiran sallah kai kaɗai, wa zai zo? Ba kowa. Kenan idan kana so ka yi, ba laifi, ba hana ka ba, sunna ne. Idan kuma baka yi ba, ka yi laifi ba. Haka nan iqama, ita ma ba sharadi ba ne dan sallah. Misali a ɗauka mutum ne ya zo zai sallah azhar, sai ya kabarta kawai Allahu akbar, ya ci gaba da sallar shi. Me hukuncin sallar tashi? Sallar shi ta yi. Tunda ai ba sharadi ba ne ba. Cikin sharuɗan sallah akwai iqama? Babu su. Cikin wajibai sallah akwai iqama? Babu. Cikin rukunai akwai? Babu. Sunna ne kenan. Mustahabbi shine sunna. Mustahabbi ne, idan bai yi ba bai yi laifi ba. Kenan mace a gidanta idan za ta sallah ita kaɗai ba sai ta yi iqama ba. Idan ta yi iqama kuma yayi, lada za ta samu kan shi ko? Wa qad warada anna Aba Sa'id al-Khudri, hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa da Abdullah bin Abi Sa'sa'at al-Ansari, inni araka tuhibbu al-ghanama wal badiya. Abu Sa'id yake cewa ma wannan sahabi, ni ina gan cewa kana son dabbobi, Da zaman ƙauye, yin kiwo ko kana son kiwo kenan. Fa iza kunta fi ghanamika, idan ka kasance a cikin dabbobinka, au badiyatika, ko ƙauyenka ko garinku, ƙauye kenan, fa azzanta bis salati farfa sautaka, kayi kiran sallah to ka daga sautinka sama, ka daga, ka tilla sautin naka idan zaka yi kiran sallah, ka daga sautinka sama. Fa innahu, miyasa? Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzini jinnun wala ins. Lalle kasancewa ba wanda zai ji sauti mai kiran sallah, aljanni ne ko mutum ne ko ma wani abu, wala shay'un, ko wani abu can daban, ba ma aljanni da mutum ba kaɗai, ko ma wani abu can daban ya ji sautinka kana kiran sallah, illa shahida lahu yawmal qiyamah, fa shi ran tashin kiyama sai ya ma shaida, shaida zai ma gaban Allah subhanahu ta'ala ya ji kai kiran sallah, ai abu mai kyau ne kai. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id yake sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce muqaddima a takeice wadda malam ya kawo. Yanzu za mu shiga cikin mi sifatul azan, sifan kiran sallah. Kiran sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da shi, wahyi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To wahayi daga Allah subhanahu ta'ala, saboda hadisi ma wahayi ne kamar Qur'ani, daga Allah subhanahu ta'ala ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ji sifatul azan a cikin hadisin nan. Hadisi na farko a babul azan, wa an Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih. An karɓo wannan hadisi daga Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid guda biyu ne. Akwai Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih wadda ma'aboci wannan hadisin. Akwai Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini, wannan shi daban yake. Su biyu ne Abdullah bin Zaid. To wannan Abdullah bin Zaid zai kawo mana tarihin takaitacce, mu karanta tarihin sai mu koma akan hadisin. Yake cewa huwa Abu Muhammad Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih al-Ansari, mutumin Madina ne, al-Khazraji. Dama idan aka ce al-Khazraj, kabila ce wadda ta shahara a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ya zo Madina iske kabilu guda manya guda biyu, al-Aus wal Khazraj. To wannan yana da cikin kabila al-Khazraj, min sadati sahaba, yana cikin manyan manyan sahabbai. Abdullah bin Zaid kenan. Shahida al-Aqabata, ya halarci bai'atu Ridwan wadda ake cin bai'atul Aqaba, yarjejeniya wadda aka yi, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To ya halarci wannan zaman, su ma suna da falala ta musamman. Dan shi sahabbai da an kawo tarihin su za a ce ma ya halarci waje kaza da kaza da kaza da yaƙin kaza kaza, saboda ka san waɗannan yaƙuna suna ƙara mai falala ne da matsayi a wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma da wajen mutane mu'minai da suka yi imani da Allah subhanahu ta'ala. To wannan sahabi ya halarci zaman Aqaba wa Badaran, ya halarci yaƙin Badar, wadda yaƙin Badar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma adraka anna Allah ta'ala ittala alaihim fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Wa sanar da ke Umar bin Khattab ne yake so ya bigi wani sahabi ko ya ɗauka wani doka ko hukunci akan wani sahabi, Hatib bin Abi Balta'a ko wanda ya tona ma waya asiri, wa zai tuno min wannan qissa? Ta zo mini haka ne, wa zai tuno min ita? Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a, me yasa mai shi wannan sahabi?
Hatim wanda shi ne ya da wasiƙa.
Abi Balta'a, aha. Yawwa.
Kai ma 'yan Makka.
Yawwa, ya ce da wasiƙa ko?
Yaƙi da
Ko ya ba wace mace ta ke wasiƙa zuwa ga an Makka cewa Annabi zai zo yaƙe su. Shi ne Hatib. To ai Umar bin Khattab lokacin yake je ma'ana ya bari ya balle mishi kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adraka anna Allah ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Wa sanar da kike ya Umar, tana yi wa Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi ahli Badr, ya ce ku aikata abin da kuke so, na gafarta muku, saboda suna da falala, su 314 ne idan ban manta ba. To wannan idan aka ce sahabi ya halarci wannan yaƙin, to shi ke an gama, yana da matsayi wanda wani wanda bai je ba bai da wannan matsayi. To dan shi wannan mutumin Abdullah bin Zaid ya halarci wannan yaƙin, wal mashahid ba'daha, ya halarci wasu yaƙuna ma bayan Badr kan. Wa huwa allazi uriya al-azanu fi an-nawm, Kuma shine wadda aka nuna mishi kiran sallah a cikin barci. Ya mahalkin kiran sallah, za mu karanta hadisin ko gashi na hadisin nan. Fi sanat al-ula min al-hijra, a shekara ta farko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace Makka zuwa Madina. Qala Tirmizi: ولا نعرف له عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا يصح إلا هذا الحديث الواحد في الآذان. Ba mu san wani hadisin sa wanda inganta ba in ba wannan hadisin ba. Hadisi guda ɗaya tak ya rawato, amma Hafiz bin Hajar ya zanta can gaba, ya ce a'a, wannan Abdullah bin Zaid yana da hadisai guda shidda zuwa bakwai. Amma Tirmizi sai ya ce a'a, Tirmizi me ya ce a nan ga? Ya ce bai rawaito sai wannan hadisin kawai. Ba mu san wani hadisi ba wanda ya inganta zuwa ga wannan mutumin ba, sahabin nan Abdullah bin Zaid, sai wannan hadisin na babi kawai. Amma Hafiz bin Hajar yake ce yana da hadisi guda shidda zuwa bakwai. Tirmizi tana bai gansu ba ne, dan shi ya mishi wannan shaida. To a taƙaice wannan shine tarihinsa. Ƙarshen ta da ya ce ya rasu ne shekara ta 33 a Madina, a nan garin Madina. Za mu karanta nassin hadisi. Wa an Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih radiyallahu anhu qala: tafa bi wa ana na'imun rajulun فقال: تقول الله أكبر الله أكبر، فذكر الآذان بالتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادى إلا قد قامت الصلاة. قال: فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود صاحب الترمذي وابن خزيمة. تولى حديثا. وزاد أحمد في آخره قصة قول بلال في آذان الفجر: الصلاة خير من النوم. Zai karanta mana hadisan gaba ɗaya ne. Hadisi guda uku ne wanda suke kama da junansu, suke shige ma junansu. Wali Ibn Khuzaimah an Anas qala: min as-sunnati idza qala mu'azzinu fi al-fajr hayya 'ala al-falah qala as-salatu khair min an-nawm. Hadisi na farko, Abdullah bin Zaid yake cewa: tafa bi wa ana na'im. Wani mutum ya zo min ina cikin barci kenan, mahalki ne. Ana kafa hujja da mahalki ne? Ana kafa dokan musulunci ta hanyar mahalki? To wannan ya aka yi ya kafa hujja da mahalki?
Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya.
Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya mai baya ko? Yawwa, ya samu kashi. Kenan wahayi aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma ba haka ya mai kashe ba. Kenan ta hanyar wahayi. Amma sai ga waɗansu mutane za su ce ta mahalki na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sannanta ma mutane kaza, ya bani salati kaza kaza a mahalki kuma. Wannan bai inganta ba. Ta hanyar mahalki ba a tabbatar da wace doka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ya tabbatar da shi akan wannan kiran sallah, shi ma wahayi akan kahin ya zo amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, dan shi sai gaskanta shi. To almuhimmi shi tafa bi wa ana na'imun, wani mutum ya zo mai ina cikin barci. Fa qala taqulu. Za mu karanta wannan hadisin, yana da sababi. Mu karanta dai abin gaban da malai kawo. Taqulu Allahu akbar Allahu akbar, yanda zaka ci ka faɗa kenan Allahu akbar Allahu akbar. Fa zakar al-azan, sai ya ambato mishi kalmomin kiran sallan gaba ɗayansu daga farko har zuwa ƙarshen su. Za mu karanta su a can gaba. Bi tarbi'at takbiri, cewa kabarbari guda huɗu za a yi, ba biyu ba. Kun ga nan ga ya ce bi tarbi'i at-takbir, tare da an kabarta guda huɗu, an kabarbari guda huɗu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, guda huɗu ne ko? Shi ne bi tarbi'i takbir. Wannan shi ne hadisi na Abdullah bin Zaid. Za mu karanta wani hadisi saɓani haka ko ba saɓani haka ba, wanda ya ce nuna cewa kaman kabarbari guda biyu ne ko, da saɓanin malama akan haka. To bi tarbi'i takbir bi ghairi tarji', ba tare da tarji' ba. Yanzu mun gane tarbi' ko? Tarbi' ai kabarbari guda nawa? Guda huɗu. Kuma akwai lafazin tarji', shi ma da kyau ka gane tarji'. Akwai tarji' bi ghairi tarji', ba tare da tarji'i ba. Me tarji'? Shine idan ka yi kabarbarin na guda huɗu, kafin ka ci ashhadu an la ilaha illallah, sai ka yi su a sarce. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, yanda na kusanka yana jinka, na nesan ka bai shi. Idan ka yi da sa su kuma sai ka koma sai ka halba, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka daga muryarka sosai. To wannan shine tarji'a. Sai ya ce bi ghairi tarji'a. A cikin wannan hadisi babu tarji'i.
Yanzu mun kama me tarji'i ko? Yawwa. Kun ga ya ce bi tarbi'i takbiri, kabarbari guda huɗu ne aka nuna mishi a cikin mahalikan, amma babu tarji'i. Tarji'i ya zo a wani hadisi can daban, za mu karanta shi. Wal iqamata furada, amma ta da sallar iqama ɗaya ne kawai za a yi furada. Lafazozi na iqama guda ɗaya ne. Misali, ashhadu an la ilaha illallah ɗaya, ashhadu anna Muhammad rasulullah ɗaya, hayya ala salat ɗaya, hayya ala falah ɗaya. Amma dai sai ya ce mi wal iqamatu furada illa qad qamat as-salah. Sai qad qamat as-salah su ne kawai guda biyu. Idan aka zo wajen qad qamat as-salah, maimaita sau biyu ake: qad qamat as-salatu, qad qamat salah. Illa dai shi ce illa qad qamat as-salah. To wannan ya karantar da shi ne sifan kiran sallah gaba ɗaya. Falamma asbahtu, lokacin sahe ta yi ta waye, ataitu rasulullah, na zo ji annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce min da na zo na ambato min abin da ya kasance mini a mahalkin, faqala innaha la ru'ya haqq, lalle wannan mahalki na gaske. Shi ma ya samu wannan karatu daga Allah subhanahu wa ta'ala, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة. وزاد أحمد في آخر قصة قول بلال. A wajen Ahmad cikin Musnad sai ƙari ta wannan qissa ta Bilal fi azan fajr, a kiran sallan asuba, as-salatu khairu minan nawm. Kun ga an ce a kiran sallan asuba, ba a ce ma kiran sallah na farko ba ko na biyu ba. Za mu zo akan wannan mas'ala kan malamai sun tattauna akan ta, ina ake sanya ta, a kiran sallah na farko ta hidace ko ta biyu. Duk da saɓani ne wanda bai kawo matsala tsakanin musulmi. Wali Ibn Khuzaimah an Anas qala min as-sunnati, Anas yake cewa daga cikin sunna, idza qala mu'azzinu fil fajr hayya 'ala al-falah, idan mai kiran sallah ya kiran sallah a cikin sallah asuba kenan, idan ya ce hayya 'ala al-falah sai ya ce mi as-salatu khairu min an-nawm, as-salatu khairu min an-nawm. Yanzu ina za ta kasance, za mu zo a kansa insha Allah. To mala ya kawo mana hadisin gaba ɗaya, za mu karanta sababin hadisin. Shi mala ya kawo gaba ce wadda ta yi magana akan hadisi, amma wannan hadisi wadda za mu karanta a yanzu hadisin nan na, amma zai kama sababin ya ya kasance mahalkin gaba ɗayan shi zai kama a nan. Yake ce amma hadis Abdullah bin Zaid faqad akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud fi kitab as-salah. Abu Dawud da Ahmad sun ambato wannan hadisi a cikin littafin da yake zantawa akan sallah, babin da yake bayani akan kefal azanu, ya kiran sallah ya kasance. Wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah kulluhum min tariq Muhammad bin Ishaq, dukan su ta hanyar Muhammad bin Ishaq. Muhammad bin Ishaq malami ne magabaci, yana wani abun da ake cewa tadlis. Ya ce hadith mudallis ko an ce tadlis yana cikin nau'ukan hadisai wanda ba a karɓan su. To shi wannan malami wanda ake cewa Muhammad bin Ishaq yana rubuta hadisai wadda akwai matsala a cikinsu. Mu ɗauka kawai matsala shine tadlis. Amma idan ya ce haddasani, malamai suna karɓar hadisin shi. Shi Muhammad bin Ishaq idan ya ce haddasani, ya ka kalmar haddasani kenan tabbas ya ji ni. Idan bai ji ba ta wani ta hanyar malaminsa, bai ce haddasani, ba a ce haddasani, sai dai ce an kawai, ko ce zakarali, bai ka haddasani. Tadlis wani nau'i ne na cikin ilimin hadisi wadda idan an samu hadisi mudallis ko mudallas, hadisi ne da'if wadda ba a aiki da shi. To shi Muhammad bin Ishaq malami ne wanda ya shahara da tadlisi, amma idan ya ce haddasani hadisi ya inganta. Shi ne ya ce Muhammad bin min tariq Muhammad bin Ishaq qala haddasani. Kun ga nan ga shi haddasani, kana hadisi bai da matsalar komai. Inda ya ce zakara li ko ya ce wani abu kamar haka, to ba a karɓar hadisi, ko ya sa an, ba a karɓar hadisi. To amma nan shi haddasani Muhammad bin Ibrahim bin Haris at-Taimi, wannan shine malamin sa Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, malami ne magabaci wanda aka sani. An Muhammad bin Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih, kun ga an Muhammad bin Abdullah, waye wannan Muhammad kan dan marawaci wannan hadisin?
Wanda ya rawaito wannan hadisi ɗansa shi Muhammad bin Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih. Qala haddathani abi, shi ya Muhammad ke ya ce haddathani naji babana ya labarta min Abdullah bin Zaid kan. Qala lamma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin naqus, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a kawo mai naqus soni saboda ayi kiran, ayi kira muta zuwa ga sallah, a buga ganga misali, ko kulash, ko kulash, ko kulash ake ce mata ko. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yin haka, yu'mal li yudrab bihi an-nas, saboda a buga ma mutane su taru su zo zuwa ga sallah, bi jam'i salat, a tara su a masallaci. To a lokacin tsafa bi wa ana naya, wani mutum ya zo min ina cikin barci, yahmilu naqusan fi yadihi, yana ɗauke da wannan ganga da wannan kulash a hannunsa. Shi in ji Abdullahi bin Zaid ko kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo kulash misali, dan me za a yi da ita? A tara mutane saboda jami'i zuwa sallah ko. To sai ya ce wani mutum ya zo min a hannunsa akwai wannan kulash kin. Fa qultu ya Abdullah atabi'a an-naqus, ya ce ya ke bawan Allah, zaka saida min wannan kulash kin, zaka saida min wannan gangan? Qala wa ma tasna'u bi, me zaka yi da shi? Qultu nad'u bihi ila as-salah, sai nace ma wannan mutumin za mu riƙa kiran mutane zuwa ga sallah, za mu buga wannan kulashkin don mu tara mutane ga sallah. Faqala afala adulluka ala ma huwa khairun min zalik, zan nuna ma abin da yake wannan alheri. Fa qultu lahu bala, nace eh tabbas ina so. Qala taqulu Allahu akbar Allahu akbar, sai karantar da shi mi kalmomin kiran sallan gaba ɗaya. To lokacin kenan wannan shine asalin hadisin, kamar Ibn Hajar gaba ce kawai ya kama saboda ya nuna ma asalin inda aka samu kiran sallah. Kenan kiran sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya shar'anta muna, shari'a ita ta shar'anta muna a take shi, ba wani ya kirkira su ba, inda wani ne ya kirkira su can da wani sai a bar mishi abunsa. Qala Tirmizi, Tirmizi yake hadis Abdullah bin Zaid hadisun hasanun sahih, wannan hadisi ya inganta bai da matsalan komi. Qala Ibn Khuzaima wa khabar Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Ibrahim sabitun sahih. Labarin da Muhammad bin Ishaq ya kawo mana akan wannan Ibrahim Taimi sabitun sahihun, ya tabbata kuma inganta. Li'anna Muhammad bin Abdullah qad sami'a min abihi, saboda shi Muhammad ya ji wannan labari daga babansa. Wa sahahu aidan Muhammad bin Yahya az-Zuhli, duk malaman hadisi ne sun inganta shi. Haka na wal Bukhari fi ma naqalahu Baihaqi, Bukhari ma ya inganta wannan hadisi amma bai rawaito wannan hadisi a cikin littafin sa Bukhari. An Tirmidhi annahu sa'ala Bukhari anhu, Tirmidhi ya tambaye, Tirmidhi ɗalibi ne ga Bukhari, sun yi zamani guda wannan malaman gaba ɗaya, ashabu kutub sitta, ma'abuta littafin nan guda shiddan nan, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i, aha, su guda shidda ne, da Tirmizi su shidda, aha, Ibn Majah na ambato shi. To wannan almuhimmu anna ashabu sunan sun yi zamani ɗaya. To Tirmizi ɗalibi ne ga Bukhari. Na'am, wannan ka bar shi yanzu ashabu sunan hadisai, ma'abutan hadisai muke ne, ashabu sunan guda shiddan nan duk sun yi zamani ɗaya. Dan shi Tirmidhi ke ce na tambaye Bukhari anhu akan wannan hadisi, yace huwa indi hadithun sahihun, hadisin ya inganta, amma duk da wani bai rawaito shi a cikin Bukhari ba. Kaje ka bincike me matsalar, kaje ka bincike me matsalan Bukhari bai rawaito wannan hadisi a cikin littafin sa ba, amma duk da wani shi indi hadithun sahih, hadisin wanda inganta bai da matsalan komai. To hadisin na ya inganta. Za mu je akan fa'idodin wannan hadisin. Fa'ida ta farko ma da yake cewa alhadis dalil ala mashru'iyyat al-azan. Hadisin nan ya nuna cewa hujja ne akan cewa shari'a ta shar'anta mana yin kiran sallah. Kiran sallah wa zo da shi? Shari'a ta zo mana da shi. Lafzozin wanda aka amfani da su Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tabbatar da su yanda suke, ba ƙari ba rage a cikin su, haka yanda suke. Amma idan ka kawo mana wani ƙari kuma a cikin su, za mu bar ma abun kamar yadda 'yan Shi'a suke idan suka zo wajen ashhadu anna Muhammad rasulullah, sai su ce ashhadu anna Aliyan waliyullah. Sai sun faɗi wannan abu, ashhadu anna aliyan waliyullah. To babu shi a nan. Hadisi Abdullah bin Zaid, hadisi Abi Mahzura, duk ba su tabbatar wannan kalma ba. Kenan ba za mu ɗauka wannan zancen nasu ba, za mu yi watsi da shi. To shari'a ta shar'anta wannan kiran sallah li izhar sha'air islam wa i'lam an-nas bi dukhul waqt, saboda a bayyana ma mutane ayyuka daga cikin ayyukan musulunci, kuma a bayyana ma mutane lokutan sallah ya shiga ko lokacin sallah ya halarto, da shi ake kiran sallah. Wa du'a'ihim ila al-masajid, a kira su zuwa gabi su yi sallah a masallaci. Wannan shi na farko. Fa'ida ta biyu, anna al-afdal fil azan tarbi' fi awwalihi. Abin da yake falala a cikin kiran sallah, ayi kabarbari guda huɗu a farkon kiran sallah, shine yake falala. Shi yake falala saboda hadisin nan na Abdullah bin Zaid ya zo mana da mi tarbi'i at-takbir, wa huwa takbir arba' marat, wa ala hadha aktsaru ahli al-ilm. Zancen na wanda yake da shi tarbi'i at-takbir, ai kabarbari guda huɗu, yawancin ma'abota ilimi sun ta kansa. Ai akwai wanda suke kabbara guda biyu ko za mu zo akan sabanin malaman, amma hudun na yahi falala, ba a ce ma yahi inganci ba, falala ne. Wa ala hadha aktsaru ahli ilm li shuhrati riwayati, saboda ruwaya ta shahara, wa li'annaha ziyadatun adl ghayr munafiya fa hiya maqbula. Ƙari ne daga wani mai adalci wadda aka samu, shi ya ƙaro wannan abu. Faqad warada tarbi' fi hadith Abdullah bin Zaid. Kabarbari guda huɗu sun tabbata cikin wannan hadisi na Abdullah bin Zaid, wa fi hadith Abi Mahzura. Haka nan hadith Abi Mahzura, wadda hadith Abi Mahzura akwai ruwaya tashi wadda ya kawo kabbara guda biyu, wadda Malikiya suna amfani da shi ko, amma kuma hadisin nan na Abi Mahzura shi ma a cikin ashabu sunan guda hudun nan, su Abu Dawud misali da Ahmad bin Hanbal, ya tabbata cewa ya kawo mi kabbara guda huɗu, kabarbari guda huɗu. Wa warada tasniya takbir fihi inda Muslim, wajen Muslim ya zo da hadisi Abi Mahzura amma ya kawo mi kabbara guda biyu. Kenan hadisi kabarbari guda hudun nan ya tabbata akan hadisin wa Abdullah bin Zaid, kuma ya ƙara tabbata a hadisin mi Abi Mahzura, amma kabbara guda biyun nan ya taƙe ta akan hadisi Abi Mahzura shi kaɗai. Wa'ancan su biyu ne ko wannan kuma shi kaɗai ne, waye falala kenan? Da shi ma da yake ce wannan ya falala, a yi kabarbari guda huɗu a farkon kiran sallah ya yi dacewa, ya yi falala a wajen Allah subhanahu ta'ala. Fa'ida ta gaba, alhadis da ala anna al-iqamata tufradu alfazuha. Dalili akan cewa iqama ta da sallah kenan, lafazanta za a kaɗe ta su a yi su ɗaya ɗaya, ba a maimaita su biyu biyu, ma ada takbir, ban da kabbara kawai, Allahu akbar Allahu akbar, su biyu ake ko. Wa qad qamat as-salah, da qad qamat as-salah su ma biyu ake. Malaki ce me yasa ba a maimaita iqama? Li'annaha lil hadirin fil asl. Me yasa ba a maimaita ta so biyu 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 ba kamar kiran sallah? Saboda mutane sun halarci masallaci suna nan, dan shi hikiman da yasa ba a maimaita kalmomi na iqama na kira na tada sallah, dan mutane suna nan, ba buƙatar ce a maimaita musu so biyu. Fa'ida ta gaba, istihbab an yaqula al-mu'azzinu fi azan al-fajr. Mustahabbi ne mai kiran sallah asuba bayan hayya al falah, bayan idan ya ce hayya al falah sai ce as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm so biyu, li'anna salat al-fajr fi waqti yanamu fihi 'amatu an-nas. Me yasa ake maimaita wannan abun as-salatu khairun min an-nawm? Saboda sallah asuba yawancin mutane barci suke, barci suke, dan shi ake maimaita as-salatu khairun min an-nawm, a shaida musu, a kwatanta musu cewa sallah ta yi barcin nan da kuke, ku taso ku zo sallah. Wa yaqumuna ila as-salah min nawm, fa ikhtasat salat al-fajr bi zalik, dan shi aka keɓance sallan asuba da wannan abu da as-salatu khairun min an-nawm min as-salawat, banda wa'ansu salloli. A wa'ansu salloli ba a ce as-salatu khairun min an-nawm, sai sallah asuba kaɗai. To me hikima in ji malam? Saboda a nuna ma mata lokacin mutane su barci suke, a nuna cewa wannan barcin ku gwamma sallah da shi.
To ma da shi yake, to hal taswib fil azan? Kun ga at-taswib, kalmar at-taswib shine a maimaita mi as-salatu khairun min an-nawm, so shi ake cewa taswib. Mun samu wasu kalmomi guda huɗu, guda uku, mutum ya kamata ya riƙe su. At-tarbi', me at-tarbi'?
Huɗu.
Yawwa, kabarbari guda huɗu. Aha, mun samu tarji'. Me at-tarji'?
Ba.
A me at-tarji'?
Maimaitawa, maimaitawa.
Me a kasa kasa, ashhadu an la ilaha, idan mai kiran sallah zo ashhadu an la yayi su kasa, sa'an sai ya tilla muryar tashi. To shi ne at-tarji'. To yanzu mun zo at-taswib. At-taswib shine as-salatu khairu min nawm. Me yasa aka ce as-salatu khairu min? Saboda an maimaita as-sala as-sala so biyu, dan shi aka ce mishi at-taswib. Taswib ake ce mishi. To shine wa hal at-taswibu fi al-azan al-awwal aw thani? Shin as-salatu khairu min nawm shine taswib zai kasance a kiran sallah na farko ko na biyu? Qaulani, malai ke cewa akwai zancen malamai guda biyu akan haka. Malamai sun saɓani kenan. Mas'ala ta farko, annahu fil azan al-awwali. Jama'a na farko sun ta cewa as-salatu khairu min nawmi zai kasance a kiran sallah na farko. A kiran sallah asuba guda biyu ne ko? Akwai na farko, akwai na biyu. To wa'annan suka ce cewa as-salatu khairu min an-nawm a sanya ta a kiran sallah na farko. Wa bihi qala ba'd al-hanabila, wa al-hanabila sun ta akan sa. Wa hakahu San'ani an Ibn Raslan. San'ani ma ta akan sa, me kace Ibn Raslan ya faɗi haka. Wastadallu bi zahir al-ahadith mutaqaddima, sai sun kafa hujja da hadisai wanda suka gabata. Kun ga hadisai da suka gabata na wanda suka gabata. Mu karanta lafazin hadisan. وزاد أحمد في آخر قصة قول بلال في آذان الفجر، أكرن صلى نا الفجر، kiran sallah na asuba. Idan aka ce kiran sallah na asuba, wani ake ni? To sai su suka ɗauka wannan hadisan suka ce ai na farkon ake ni. Sun kafa hujja da wannan hadisan kawai. Haka na hadis Anas, min as-sunnati idza qala mu'azzinu fi al-fajr hayya 'ala al-falah qala as-salatu khairu min an-nawm. Sai suka riƙe da wannan zahir wannan hadisan kawai, suka ce to as-salatu khairu min za ta kasance a kiran sallah na farko. Wannan shine hujjar tasu. Dan shi malam bai tattauna akan hujjojin nasu ba, kuma shi malamin bai kan ra'ayinsu, ya ƙyale da zancen su kawai. Tana suna dalilai, wa'ansu dalilai daban, shi malam dan bai kansu, Allah a'lam, bai zo da su ba. Alqawlu sani, wanda shi ya kawo dalilai a kansa, za mu karanta wa'ansu dalilai ba duka ba. Annahu fil azan الثاني الذي يكون عند طلوع الفجر الصلاة خير من النوم ذات كسنci a kiran sallah na biyu a lokacin alfajir ya keto, a nan take kasance. Wa huwa mazhab al-hanabila, ya ce shine mazhaba na Hanabila wanda suke aiki da shi. Duk malaman Hanabila sun ta akan sa, dan shi suke aiki da shi. Wa huwa qawlu Sindi. Idan ka je Haramain ash-Sharifain, Makka da Madina, ina suke sa as-salatu khair min nawm? A kiran sallar tasu ta biyu nan suke sanya ta. Na biyu nan suke sa, zan mazhabar tasu ce. Ba laifi ba ne ka sa na farko ko na biyun, saboda ba mas'ala ba ta aqida ba wadda za ta bata ma addininka. A mas'ala ta fiqh wadda kowa da fahimtar shi zai tsaya. Wa huwa qawlu Sindi. Sindi ya ta akanta, Sindi malami ne magabaci. Wa ikhtaru Ibn Baz. Ibn Baz ya ta akan cewa as-salatu khairu min nawm za ta kasance ami kiran sallah na biyu ko. Wa Ibn Usaymin, haka na Ibn Usaymin ya ta akanta as-salatu khairu min nawm ina za ta kasance? A kiran sallah na biyu. Me dalilin su? Za mu karanta waɗansu ba duka ba. Dalil na farko, ma warada an Anas qala kana taswibu fi salati al-ghadati idza qala mu'azzin hayya 'ala al-falah qala as-salatu khairu min an-nawm. Anas yake cewa ya kasance at-taswib, an mun san me taswib ko? As-salatu khairu min an-nawm fi salati al-ghadati zai kasance a sallar asuba. Salati al-ghadati, idan aka ce sallar asuba kenan, kiran sallah na farko na biyun ne ko na biyu ne ake ne sallar asuba kenan. Daidai lokacin sallar asuba idan mai kiran sallah ya ce hayya 'ala al-falah, sai ya ce mi? As-salatu khairu min nawm. Sun kafa hujja da wannan hadisin.
Amma ma warada fi ba'd riwayat min taqyid al-azan bil awwal aw bil ula, amma ya zo a cikin Sunan Nasa'i sun kayyada azan kan da cewa zai kasance a kiran sallah na farko, shi ne bil awwal aw bil ula kama taqaddama, falaysa nassan sarihan fi anna al murad bihi al azan alladhi yakunu qabla al fajr. Ba nassi ba ne sarih a bayyana wanda zai bayyana cewa eh, mun gamsu da zancen naku kunta cewa ai kiran sallah salat khair zai kasance, za ta kasance a cikin mi kiran sallah na farko, ba mu gamsu da wannan ba. Me yasa yake ce ma da yake ce al'amr awwal na farko anna wasfa bil awwal laysa nassan fi anna al murad al azan awwal. Sifanta shi da aka ce al awwal ba nassi ba ne wa zahir wanda za mu gamsu da shi cewa anna al murad al azan al awwal, cewa ana nufi kiran sallah na farko. Hadisi ya zo a cikin Nasa'i, shine yake zanta kansa, ya kayyada mi as-salatu khairu min da kiran sallah na farko. Amma shine ma da yake cewa ba manufan ba ne ba kiran sallah na farko, saboda an ce kiran sallah na farko zai kawo bayani. Bal yahtamil anna zalika likawnihi qabla al-iqama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce baina kulli azanaini as-salah, baina kulli azanaini as-salat, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu ayi sallah ko.
Na'am.
To azanai me ake ne nan ga al-azan wal iqama?
Ima
To dan shi suka ce idan aka ce azanin awwal ba a nihi kiran sallah na asuba na farko, ana nihi kiran sallah na biyu da azan a matsayin shi ga iqama shi ake nihi.
Na'am. Na'am.
Dan shi suka ce laysa nassan sarihan أن المراد الآذان أول، بل يحتمل أن ذلك لكونه قبل إقامة، سواء كاهي إقامة أكي كران صلى to yana iya kasance nan. Fa in al-iqama yutlaq alaiha azan, ana ce mata mi azan, kamar yadda yake baina kulli azan salatun. Wa kama fi qawli Sa'ib bin Yazid inna allazi zada at-ta'zin ta'zina as-salis yawm al-jum'ah Usman bin Affan. Sa'ib bin Yazid magabaci ne, yake ce inna allazi zada at-ta'zina as-salis yawm al-jum'ah Usman bin Affan, wanda ya muna ƙarin kiran sallah guda uku ranar juma'a. Kiran sallah guda nawa ne ranar juma'a? A uku ne ko biyu? Biyu. Me yasa ya ce as-salis na? Ta as-salis saboda iqama, sai sunanta musu kiran sallah gaba ɗayan su. Kenan ita iqama ma ana ce mata azan. Yawm ja'a Usman bin Affan, shine Usman bin Affan hina kasura ahli Madina, lokacin ɗan Madina suka yawaita. To wannan shine dalilan nasu. Akwai dalilan nasu masu yawa, amma a taƙaice da lokaci yayi. Ita as-salatu khairu min nawm ina ya dace a sanya ta a kiran sallah na biyu, saboda ita ta hi dacewa. Saboda idan aka sanya ta aka ce as-salatu khairu min nawm a na harkon misali, to wace sallah ake nufi? Ita sallan da za ka yi ta qiyamu da ai ba wajibi ne akan ka.
Na'am.
Ya za a sunan ta kuma khairu min nawm? Eh, ta hi barcin ba, amma ba wajibi ne akan ka. Amma ta biyun ta asuba wajibi ne akan ka, kenan ka tashi ka yi ta tahi barcin da za ka yi. Allahu a'lam, dai nan za mu sa sabanin malamai ne bai cutarwa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.